صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 13 ga Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Suratul Ahzab. A yau za mu ci gaba daga aya ta 53 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan cutar da Annabi Muhammad, cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da aka samu, hadisai kamar kashi uku. Na ɗaya shine hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Jahshin, lokacin da Allah ya auren masa Zainab, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gagarumin walima. Kuma Anas ya ce Annabi bai taɓa yin walima irin wannan ba. Annabi bai taɓa yin wata walima da aka yi hidima ga mutane kamar walima ta auren Zainab bintu Jahshin ba. Ya ce wa shahidu walimata Zainab, na halarci walimar Zainab, fa ashba'an nasa khubzan wa lahma. Annabi ya ƙosar da mutane ta wajen ciyar da su nama da waina. Annabi ya ƙosar da mutane, wato duk wanda ya taho wajen waliman nan to sai ya ci ya ƙoshi. Wa kana ya ba'asuni fa'ad'un nasa, Annabi yana tura ni in kira mutane. Kasan ita walima ba kowa yake da ikon ya zo ba sai wanda aka gayyace shi. Da saboda haka Annabi yana tura Anas ya kira mutane, mutane su zo su ci su tafi, Annabi ya sake tura shi. Falamma faraga qama wa tabi'tuhu, a lokacin da Annabi ya gama sai ya miƙe, ni ma sai na bi shi. Fatakhallafa rajulani, sai aka samu wasu mutane guda biyu, su ne suka zauna a baya, sauran mutane duk sun bar gidan manzon Allah. An ci walima, kowa ya tafiyarsa, amma waɗannan mutane guda biyu sun zauna. Ista'anasa bihim hadisu, daɗin zance ya riƙe su, suna zaune suna ta hira. Lam ya ba su fita daga gidan manzon Allah ba. Faja'ala yamurru ala nisa'ihi, saboda haka manzon Allah sai ya zaga matansa. Kaga kenan yamma ta yi, saboda da yamma Annabi yake yin haka, da yamma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Ya zagaye matansa, fa yusallimu ala kulli wahidatin minhunna, kowace matarsa idan Annabi ya zo wajenta zai mata sallama. Salamun alaikum, kaifa antum ya ahlal baiti. Anas haka ya bayyana, salamun alaikum, kaifa antum ya ahlal baiti, amincin Allah ya tabbata gare ku, wani hali kuka yi ni ya ku mutanen gidan nan. Kowace mata Annabi zai tafi ya dubi lafiyanta, kowace mata, kuma kowace rana haka manzon Allah yake. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan tambaya, fa yaquluna, za su ce bi khairin ya Rasulallah, kaifa antum, sai su ce bi khairin ya Rasulallah, yaya kuke? Za su ce muna tare da alkhairi. To sai su kuma matan su tambayi Annabi, kaifa wajadta ahlaka, yaya ka samu amaryarka? Kaga matan ke tambayan manzon Allah. Wannan ba laifi ba ne.
Idan mutum ya aure sai ka tambaye shi yaya labarin amarya, ba laifi ba ne. Haka matan suke tambayan annabi, fa ya shi kuma sai annabi ya ce bi khairin, na same ta da alkhairi. Rayuwar manzon Allah tana cike da addu'o'i, saboda haka yasa a kowace rana annabi yana shiga gidan matansa kuma kaji yadda suke yi, wanda ya nuna wannan abu ne mai kyau. Mutumin da duk yake da iyali ya kamata a ce a kullum yana duba lafiyansu. Falamma faraga, annabi ya gama zagayawa, raja'a sai ya dawo. Dama inda annabi zai kwana nan ne gidan ƙarshe. To inda aka yi walima ko gidan Zainab ne. An gama zagaye gidajen matan, Anas ya ce ina tare da manzon Allah. Raja'a wa raja'atu ma'ahu, ya dawo gidan Zainab. Falamma balagal baba, ya dawo ƙofar gida yana budewa, idza huwa bir rajulaini, ga mutane guda biyun nan suna nan ana ta hira. Kaga zaman su kuma bai amfani ba. Don haka Bahaushe ya ce zama bayan ci tsegumi ne ko? Bayan sun ci abinci sun zauna, to hirar da za a yi ba ta da amfani. Kad ista'anasa bihim alhadis, Anas ya ce zance hira ya riga ya ɗauke hankalinsu. Gashi har annabi ya zagaye gidajen matansa ya gaida su ya dawo, suna nan ba su fita ba. To amma falamma ra'ayahu, da suka ga zuwan annabi, qad raja'a qama fa kharaja, sai suka miƙe suka fita. To babu shakka wannan abu ya cutar da annabi, manzon Allah bai ji daɗi ba. Kai ne ka kira walima kuma an zo bayan walima mutane sun ki barin gida, ka ga ba lafiya. Falamma wada'a rijlahu fi askufatil babi, annabi yana ɗora ƙafarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora ƙafarsa a ƙofar gida, a ƙofar ɗakin iyalinsa. Arkhal hijaba, nan take sai manzon Allah ya sake labule. Shi kansa Anas kenan ta shafe shi. Ce fa wallahi ma adari ana akhbartuhu am unzila alaihi alwahyi bi annahuma qad kharaja faraja'a wa raja'tu ma'ahu. Lokacin da annabi ya taho da ya leƙa ya gansu suna zaune, to sai annabi ya sake juya hawa. To da ya juya ɗin nan sai su kuma suka fita. To Anas ya ce ya manta shi ya gaya wa annabi yanzu sun fita ko Allah ya saukar da wahayi ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dai da muka dawo sai annabi ya juyo, da muka zo ƙofa sai manzon Allah ya sake labule a tsakanina da shi, ya sake hijabi. Wa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, shine Allah ya saukar da ita wannan aya ta 53, ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Wannan hadisin Anas yana Sahihu Muslim, babu zawaji Zainab bint Jahshin wa nuzul hijab wa isbati walimati al-ursi.
Wato dalilin auren Zainab bintu Jahshin, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da hukuncin hijabi. Da babu hukuncin hijabi, hijabi na shamaki a gidan manzon Allah. Ma a dalilin aurenta Allah madaukake saukar da wannan hukunci. Shine hadisi na 1428. Hadisin yana al-Musnad, yana mujallar na 3, shafin 195. To wannan labari guda kenan. Akwai kuma labari na biyu, shine labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Labarin ta shi ma yana Sahihu Muslim, babun fi ihtijabin nisa'i wa ma yukhaffafu anhunna min dhalika, Sahihu Muslim, hadisin na 2079. Ita kuma Aisha ta ce, inna azwaja Rasulillah, matan annabi a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, matansa kunna ya kharujna bil laili idza tabarrazna. Matan annabi suna fita cikin dare zuwa bayan gari, suna zuwa wani fili, ilal masani, wa huwa sa'idun afyah mawdi'un kharijul Madina, wani wuri ne fili sarari kuma yana bayan garin Madina. Saboda haka matan annabi sai su fita su tafi wannan guri saboda biyan bukatunsu sai dare yayi. Wa kana Umar ibn al-Khattabi, shi kuma Sayyidina Umar baya jin daɗin haka. Don menene matan annabi suke barin gida? Ya kulu li rasulillah, saboda haka sai yana gaya wa annabi, uhjub nisa'aka, ka sake ka tsare matanka, ka sa hijabi gare su ya Rasulullah. Me dalilin da yasa Sayyidina Umar yake gaya wa manzon Allah haka? Sayyidina Umar ya ce, fa innahunna yarahunna al-barru wal fajiru. Mutumin kirki yana ganin su, mutumin banza ma yana ganin su. Yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce, falam yakun rasulullahi yaf'al. Shi kuma manzon Allah bai yi abin da Sayyidina Umar yake faɗa mar ɗin nan ba. Sayyidina Umar yana ba shawara, annabi bai ɗauka ba. Fa kharajat Saudatu bintu Zam'a. Saboda haka Sauda bintu Zam'a sai ta fita, zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar annabi, lailatan min layali, a wani dare, isha'an, kaga kenan bayan sallar isha. Wa kanat imra'atan tawila, ita Sauda doguwar mace ce, saboda haka inda ka san ta zaka iya gane ta. Fanadaha Umar, da Sayyidina Umar ya ganta sai ya kwala mata kira, ala qad arafnaki, mun riga mun gane ki Sauda, ya Sauda. Abin da yasa Sayyidina Umar ya haka, Aisha ta ce, hirsan ala an yunazzila hijab. Sayyidina Umar da ya zaku ya kosa sai Allah ya saukar da hukunci ya hana matan annabi fita. Shi dai abin da Sayyidina Umar yake so kenan. To babu shakka Sayyidina Umar ya ma tsananta a kai, ya tsananta ƙwarai. To Aisha ta ce fa unzal hijab, dalilin saukar da ita wannan aya kenan. Wannan dalili na biyu sai Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya. Kaga an samu kamar dalilai guda biyu kenan, ga hadisin Anas bin Malik, ga kuma hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. A hadisin Anas bin Malik, manzon Allah ya kira walima, mutane sun ci abinci sun ki fita, wasu mutane guda biyu. Saboda haka Allah ya saukar da aya, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabiyyi, kada ku shiga gidajen annabi Muhammad, illa an yu'dhana lakum, sai fa idan an muku izini. Wannan shine matakin farko, ba wai kowa ya zo kawai ya kutsa ba, ba daidai ba ne. Kun ga Allah yana tsara yadda ladabi zai kasance a gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Illa an yu'dhana lakum, sai dai idan an muku izini, ila ta'amin, ku zo cin abinci, to wannan babu laifi.
Kaga wannan ya nuna babu laifi ka kira walima a cikin gidanka. Abinda manzon Allah yake kenan, ba a waje ba ne, a cikin gidan annabi ya kira walima. Gaira nazirina inahu, amma kada kuma dan an ce kuna iya shiga gidan ku zo ku zauna kuna jiran nunan abinci, to wannan bai yi ba. Kamar kai ne ka ce ina da walima da yamma, wani sai zo tun azahar ya samu inuwa kawai zauna a gidan, a kaga wannan bai kyauta ba. Walakin Allah ya ce sai dai idza du'itum, in an kira ku, fadkhulu, sai ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kun gama ci, fantashiru, sai ku watse. Kaga Allah da kansa yake wannan doka. Wala musta'anisina li hadisin, kuma kar ku zauna saboda ɗeba kewa da zance, ku ringa hira kuma bayan an ci abinci. To me na dalilin hira a nan? Tunda dai kun koshi ba sai kowa ya fita ba, mutum ya tafi inda zai je kuma can ya je ya zauna ya hira. To sai Allah ya ce inna dhalikum kana yu'zin nabiyya, wannan abin da kuka yi ya cutar da annabi. Fa yastahayi minkum, amma shi annabi ya ji kunyan ku. Wallahu la yastahayi min alhaqqi, Allah kuwa baya kunyar gaskiya. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, daga yanzu idan za ku tambayi kaya wajen, za ku tambayi wani abu wajen matan annabi, fas'aluhunna min wara'i hijab, sai ku tambaye su a bayan shamaki. Kaga an samu shamaki kenan tsakanin matan manzon Allah da sauran musulmai. Saboda ka koda magana za ka yi da matan annabi sai zama akwai shamaki, akwai labule a tsakaninku, ba wai kai da ita ba. Wannan doka ne da Allah ya sa a gidan manzon Allah. Dalikum athaharu liqulubikum, wannan hukunci shi yafi tsarkake zukatanku, wa qulubihinna, da su kansu matan, wannan hukunci shi zai fi tsarkake zukatansu. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah, kuma ba ku da ikon cutar da manzon Allah. Bai dace gare ku ba a ce ku musulmai kun yi sanadin abin da ya cutar da annabi Muhammad. Wala tankihu wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, haka nan kuma ba ku da ikon auren matansa a bayan rasuwan shi har abada. Inna dhalikum kana inda Allahi azima. To auren matan annabi kuwa wannan ba a ce wajen annabi ba, aka ce abu ne mai girma a wajen Allah, ba a ce a wajen annabi ba. Kaga a can ya ce inna dhalikum kana yu'zin nabiyya, ku ci abinci ku ki barin gida ya cutar da annabi. Inna dhalikum kana yu'zin nabiyya. Amma auren matan annabi fa sai Allah maɗaukaki ya ce inna dhalikum kana inda Allahi azima. Auren matan annabi babban abu ne a wajen Allah. Kaga girma abin ya ma wuce gidan manzon Allah. To wannan labari na Anas bin Malik ya nuna cewa walima ce ake yi, wasu mutane suka yi laifi sun ki barin gidan annabi bayan sun ci abinci, saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya. Na biyu, Aisha ta ba da labari. To kuma ba Aisha kaɗai ba, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud ma, kaga mutum uku kenan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce inna Umara radiyallahu anhu amara nisa annabi bil hijab. An Sayyidina Umar saboda tsananinsa ya zo ya samu matan annabi gaba ɗaya, ce daga yau ku sa shamaki. Kaga ya yi doka a gidan manzon Allah. Fakala Zainab, sai Zainab bintu Jahshin ta ce, o yabn al-Khattabi, ya kai dan al-Khattab, karambanin ka yana da yawa. Innaka latagaru alaina, mu kake wa kishi, wal wahayu yanzu fi buyutina, kuma a dakunan mu Allah yake saukar da wahayi, ba gidanka ba. Kaga kenan wato tana nufin duk kishinka, ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fi sanin daidai, kuma idan Allah ya san abin da muke yi ba daidai ba ne zai saukar da aya, bai saukar ba. Yin Zainab tana gaya mishi haka. Hadisin yana al-Musnad, hadisin yana al-Musnad, hadisin Abdullahi bin Mas'ud shine hadisi na 4362. Kaga hadisin Anas, ga hadisin Aisha, ga hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abul Abbas al-Qurtubi mai sharhin Sahihul Bukhari al-Mufhim A juz'i na 5 shafin 494 ya ce abin da ya sa matan annabi suke fita da daddare, islam ya kullahum kunfun fil buyuti, a wancan zamanin ba su da makewayi a cikin gidaje, ba kamar yanzu ba ne da za a yi toilet har ma akwai safe content, ko kai gida a can kusurwa sai a tona salga shadda. Wannan a zamanin manzon Allah babu shi, ba a yi. Al-imam al-Qurtubi ya ce kanu la yattakhidunaha, a zamanin annabi ba a yin shadda a cikin gida, ba a salga. Me dalili? Istiqzaran, suna ganin kazanta ne. Mutane a wancan zamani suna ganin kazanta ne ka ware wani sashi na gidanka ya zama kana tara najasa. Fakanati nisa'u yakhrujna bil-layl, saboda haka sai mata su fita da daddare ila kharijil baiti wa yab'unna anha ila hadha al-mawdi, za su yi tafiya nesa su shiga daji su je su yi ba haya sannan su dawo. Wa kan nassat ala hada Aisha, wanda Aisha da kanta ta ba da labarin wannan. In ka ba ma a hadisi guda ba, akwai hadisin ta da ake kira hadisul ifki, labarin da ta bayar wanda aka yi mata ƙaryan zina, wanda labarin da kanta take bayarwa shine take bayanin ai a zamanin mata ba su da gida, ba su da makewayi a cikin gidaje, saboda haka yi sun fita bayan gari. Wannan ya tabbata a hadisai da yawa. To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qawlu Umar li Rasulillah, kamar yadda Aisha ta ce Sayyidina Umar yakan zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa uhjub nisa'aka, ka tsare matanka. Sayyidina Umar ke gaya wa manzon Allah. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan maslaha ce, maslahatun zaharat li Umara fa ashara biha. Wata maslaha ce Sayyidina Umar yana da fahimta, akwai hangen da yayi, saboda haka sai ba da shawara ga manzon Allah. Wala yudhannu bin nabiyyi, kuma kada ka yadda ka yi wa annabi tunani anna tilkal maslaha khafiyat alaihi, kar ka yadda ka yi tunani cewa wannan maslahar manzon Allah bai ganta ba. A ya sani duk abin da Sayyidina Umar ya hanga manzon Allah ya fi shi sani. Ko menene me bambancin annabi da Sayyidina Umar? Shi manzon Allah shine wanda Allah ya zaɓa ya bashi manzanci, saboda haka tunda Allah ya bashi wannan aikin, shi annabi yana sane, kana yantaziru alwahya fi zalika. Shi annabi baya garaje, saboda me? Manzon Allah ya sani idan dai Allah zai hukunta abu to zai hukunta, kuma ba a lokacin da kai ka zaɓa ba, sai lokacin da shi ya zaɓa. Saboda haka yasa Allah bai garaje, manzon Allah baya gaggawa. Amma shi sai na Umar da yake ba annabin Allah ba ne, shi ba shi da wannan hikima. Saboda haka in ya hangi abu to fa zai nace a yi wannan abun. To wannan shi ya bambanta shi da manzon Allah. Walizalika lam yuwafiq Umar ala zalika. Saboda haka Sayyidina Umar ya ba mu annabi shawara, annabi bai kula shi ba. Me yasa annabi bai kula shi ba? Gashi shawara ce mai kyau, saboda manzon Allah ya sani idan Allah zai hukunta abu akwai lokaci, ba a gaggauta al'amari a wajen Allah, ba a gaggauta al'amari. Dole ka jira Allah sai lokacin da ya zaɓa zai saukar da wahayi. Kai ba ka zaɓa ma Allah, ba ka zaɓa ma Allah a lokacin shar'anta wata doka. Annabi ya san haka, sai na Umar a lokacin bai sani ba. Saboda haka yasa annabi bai karɓi wannan shawarar tashi ba. La siyama wa qad kanat adatu nisa'il arab. Al-imam al-Qurtubi ya ce musamman saboda al'adar larabawa ce, al'ada ce ta larabawa da daddiya. Larabawa gaba ɗaya ba su yadda da kai makewayi a cikin gida, suna ganin ƙazanta ne. Kaga za a kashe wata al'ada kenan. Kashe wannan al'ada yana buƙatar shiri na musamman. To a ƙyale Allah ya kashe al'adar a lokacin da ya zaɓa. Fa afrata fi dhalika, walidhalika lam yuwafiq alai, la siyama wa qad kanat adatu nisa'il arab alla yahtajibna li ƙarami akhlaqi rijalihim. Kuma a wancan lokaci mutanen Suna da halayen kirki, mutanen suna da halayen kirki bayan da mutane suke a yau ba ne. Mata suna fita su bar gari su tafi daji su biya buƙatar su, amma ba a taɓa samun labarin mutum ɗaya mutumin banza da ya kai farmaki matar wani ba, ba a taɓa samu ba. Kaga dai ba ma musulmai ba ne. Saboda haka yasa afafu nisa'ihim galiban, akasarin matan hatta na kafirai a wannan lokaci suna da kamun kai. Akasarin maza ba su da tunanin alfasha. To don haka ashe ba a samu larurar da za ta samu zan Allah ya gaggauta hanawa ba. Dama alfasha da kuma fasadi ke iya sa a gaggauta saukar da hukunci, to babu wannan. Babu wani labari an taɓa kai matar wani hari saboda ta tafi bayan gari, babu wannan labari. Yana da wuya ka samu a tarihin Larabawa. Saboda haka al'ada ta Larabawa, Allah ya tajinna likarami akhlaqi rijalihim, likarami akhlaqi rijalihim. Mazan suna da kyan hali, har kafiransu mazan suna da kyan hali, kuma matan ma babu alfasha a tare da su. Saboda haka ba labarin cewa wata mace ta bar gida saboda za ta je biyan buƙata ba ta dawo ba sai bayan ƙarfe 11 ko 12. A ba zamanin su ba, babu haka, ba zai ma faru ba. To sai na Umar yana jira yau za a sa doka, ba a sa ba, gobe ne babu doka. Fa afrata fi zalika, sai na Umar dai ya nace ya turje, idan ya ga Sauda sai ya takale ta. Fa afrata fi zalika fa innahu mufdan ila al-kharaji wal mashaqqa. Wato sai ya ce, al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan nace wata sai na Umar sai ya kai ga kuntatawa ga ita Hafsa, ita Sauda matar manzon Allah. To sai zama kuntatawa gare ta, wal idrar bihinna, abin ya cutar da ita. Fa innahunna muhtajatun ila khuruj. Yace kaga kenan matan annabi suna da buƙatar fita a kullun. Mace za ta buƙaci fita saboda zuwa biyan buƙata, gashi kuma Sayyidina Umar ya sa ta a gaba. Shi abin da ya sa Sayyidina Umar yake haka dan dai Allah ya saukar da hukunci. To don haka ranar da Sauda ta dawo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nuna masa ta'azzat bi zalika, wannan abin da Sayyidina Umar ya mata ya cutar da ita ƙwarai, ba ta jin daɗi. Sai manzon Allah ya ce mata qad uzina lakunna an takhrujna li hajatikunna, an muku izini ku riƙa fita daga gidaje ku je ku biya bukatanku. Manzon Allah ya ce mata an muku izini, sau karki damu da wannan abin da Sayyidina Umar yake. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsananta masa Sayyidina Umar ba, saboda me? Shi kansa manzon Allah ya san abin da Sayyidina Umar yake ba da shawara daidai ne, amma annabi baya gaggawa. Saboda haka yasa bai tsawatar ma Umar din ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaggauta hukunci, bai nemi hukunci wajen Allah ba. Annabi baya yin haka. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babin la tadkhulu buyutan nabi, babin da al-Imam Bukhari ke fassara ayan nan, hadisi na 4795, da kuma Sahihu Muslim, babu ibahatil khuruj lin nisa liqada'i hajatil insani, babu laifi mata su fita daga gida saboda neman inda za su biya buƙata, hadisi na 2170, babu laifi. Hadisin yana Sahihu Muslim. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi ya ce fa fihi min al-fiqh, shi wannan hadisin akwai ilimi tattare da shi. Daga cikin ilimin da muke samu, al-isharatu alal Imam bir ra'ayi, kada ka yi shakkan ba ma shugaba shawara ko da ilimin ka bai kai nashi ba. Kaga Sayyidina Umar ya ba ma annabi shawara, babu shakka ilimin Sayyidina Umar bai kai na manzon Allah ba, amma bai hana shi ba da shawara ba. Inda kuwa shawarar laifi ne, babu shakka manzon Allah zai hana shi take, ce kai kar ka sake, kar ka sake min katsalandan cikin al'amarin addini. Sai annabi bai faɗa mishi haka ba. Wa i'adatu zalika in hitaja ilaiha. Al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma wannan labarin ya nuna mana idan ka ba da shawara ga shugaba, Bai ɗauka ba, ba laifi ba ne ka sake maimaita shawarar gare shi ba. Ba shawara ce kai tsaye yake kawowa ga annabi ba, ya riga ya ba mu annabi shawara, to sai ga wannan mataki da ya ɗauka. Wa jawazu isharatul mafduli alal fadil, babu laifi saboda na ƙasa ya ba ma na sama shawara, na ƙasa ya ba ma na sama shawara, kamar talaka ya ba ma shugabansa shawara, babu laifi. Sai na Umar ya ba da shawara ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa jawazu iradil mushari alai, kuma haka hadisin yana nuna mana don ka ba da shawara ga shugaba ba lalle ba ne ya ɗauka, yana iya watsi da shawararka, saboda manzon Allah ya watsi da shawarar Sayyidina Umar. Ashe in ka ba da shawara ba dole ba ne a ɗauka. Wa ta'khiru jawabi ila an yatabayyana lahu wajhun yartadihi. Idan kana shugaba, ko da jama'a sun baka shawara, kana iya jinkirta hukunci har zuwa lokacin da Allah zai nuna maka shawara mafi dacewa. Saboda ka dan an ba da shawara ba lalle ba ne shugaba ya ɗauka a take, yana iya jinkirinsa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce to idan ka dubi hadisin Anas bin Malik da kuma hadisin Abdullah bin Mas'ud, sai ya zama suna karo. Abdullah bin Mas'ud ya tabbatar a dalilin Sayyidina Umar ne Allah ya saukar da wannan aya. Aisha ta tabbatar a dalilin Sayyidina Umar ne Allah ya saukar da wannan aya. Amma hadisin Anas fa, Anas ya ce annabi ya kira walima a bayan aurensa da Zainab. A dalilin wannan walima wasu mutane ba su fita daga gidansa ba, shine Allah ya saukar da wannan aya. To kaga kenan sai ya zama asbabun nuzul sun zo daban-daban, har ma kamar suna karo da juna. Shine sai al-Imam Qurtubi ya ce inna hadha yatawajjahu alaihi ishkalun, sai ka ɗauka kamar akwai mushkila ta fahimtar sababin da saukar wannan aya. Kuma gashi hadisai ɗin kamar hadisin Aisha, hadisin Anas ingantattu ne, ga kuma riwaya ta Abdullah bin Mas'ud wanda wasu malamai suna ganin ita ma tana da kyau. Mimma yaqtadi anna sababa nuzuliha huwa anna an-nabiyya hina a'rasa bi Zainaba, a lokacin da annabi ya auri Zainab, ijtama'a indahu rijalun, sai a lokacin da aka samu mutane sun haɗu a gidan manzon Allah, fajalasu fi baitihi, suka zauna a gidan shi, wa zawjatuhu muwalliyatun wajhaha ila al-ha'iti, matarsa ya zamanto ba ta kallon, tana kallon katanga. Fa atalul majlisa, suka daɗe suna zaune, kamar kaga kenan sun cutar da ita wannan matar, hatta saƙalu alai, har dai ya zamanto sun kuntata wa manzon Allah. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan ya dace da labarin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Aisha fa yaktadi anna al-hijab, abin da yake karantar da mu Allah ya saukar da hukuncin saka shamaki, inna ma nazala bi sababi qawli Umar, dalilin Sayyidina Umar ne, saboda Sayyidina Umar yana gaya wa manzon Allah, uhjub nisa'aka ya Rasulullah, kai shamaki ga matanka. Wa yazulu zalika al-ishkal bi an yuqal, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce babu shakka duka waɗannan dalilai biyu sun inganta. Innal ayata nazalat inda majmu'i sababaini, waɗannan sabubba guda biyu dalilinsu ne Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Ahzabi. Fa yakunu Umaru qad taqaddama qawluhu ihjub nisa'aka, wato annabi Sayyidina Umar ya daɗe yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka saka shamaki ga matanka, ya daɗe yana faɗa mar. Wa karrara zalika, yana ta maimaita wannan shawara ga manzon Allah, ila an ittafaqat qissatu bina'i Zainaba. Ana nan sai na Umar bai daina ba, sai ga lokaci yayi da Allah ya auren ma annabi Muhammad Zainab. Lokacin da Allah ya kulla wannan auren, sai manzon Allah ya kirawo walima. Da ya kirawo walima sai Allah ya saukar da aya. Kaga kenan Aya ta sauko a bayan shawarar Sayyidina Umar, sannan kuma ta sauko a bayan waɗannan mutane guda biyu da suka zo walima suka ki barin gidan manzon Allah. Kaga a duka sababi biyu din ya zama dalili. Fa sadaqat bi nisbatu nuzul al-aya li kulli wahidin min dhalika sababain. Saboda haka kowane ɗaya daga cikin sabubba biyu ɗin nan, babu shakka ayat ta sauko a dalilinsa. Ya ce wannan hijabin da ake magana a ita wannan aya, in ka lura Allah Maɗaukaki ya ce idan za ku tambaye su wani abu, wato idan za ku tambayi matan manzon Allah, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. Idan za ku tambayi wani abu a wajen matan manzon Allah, ku tambaye su a bayan shamaki. Wannan shamakin alhijab, asali shine alhijabin da Allah yake magana a kai, shamaki, shamaki a tsakanin namiji da mace, ba wai hijab da ka sani wanda mata za su sa kawai su rufe kai ba. Wa hadha alhijab alladhi umira bihi azwajun nabi, wannan hijabin in ji al-imam al-Qurtubi Abul Abbas ya ce umira bihi azwajun nabi, ya taƙaita ga matan Annabi Muhammad. Asali wannan hijabin da ake magana yana hukuncin ya shafi matan Annabi. Wa khussisna bihi huwa fil wajhi wal kaffain, wanda ya shafi fuska ya shafi tafuka. Saboda haka ba za ka ga matar manzon Allah ba gaba ɗaya, ba za ka ga matar Annabi ba gaba ɗaya. Wannan ya zo ta bayanin Alqadi Iyad. La khilafa fi fardihi alaihinna, duk malaman suna sun tabbatar Allah ya farlanta shamaki ga matar Annabi Muhammad. Fi fardihi alaihinna fil wajhi wa kalfaini wal kaffaini. Don haka hijabi ga matan Annabi ya shafi fuska, ya shafi tafukan hannunta. Don haka matar manzon Allah ba a ganin fuskanta, matar manzon Allah ba a ganin tafukan hannunta ko kafafunta. Alqadi Iyad ya ce duk malaman sunna sun yarda da wannan saboda wannan ayar. Wal kafain allazi ikhtulifa fi nadbi ghairihinna ila satrihi, banda matan Annabi, banda matan Annabi, sauran mata shin dole ne su rufe fuskansu da hannuwa? Al-imam abin nan Alqadi Iyad ya ce wannan akwai saɓani. Don haka malamai na ganin mustahabi ne mace ta rufe fuska da kuma tafukan hannuwanta, amma gidan manzon Allah fa wannan babu saɓani, gidan Annabi babu saɓani. Shi yasa Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. Za ku tambaye su wani kaya, to sai fa ku tambaye su a bayan labule, a bayan labule. Don haka a nan ba za ka ga fuskar matar manzon Allah ba, ba za ka ga hannuwanta ba, wala zuhura ashkhasihinna, ba za ma ka ga jikinta ba. Wa in kunna mustatiratin illa ma da'at ilaihi darura, sai fa idan larura ta hukunta za ka iya hangen mace matar Annabi, saboda me ta fita za ta tafi biyan buƙata, ka hange ta wanda za ka iya cewa ga ta tana tafiya, amma ba ka iya gane suranta. Wa kad kunna idza kharajna jalasna lin-nas min wara'i hijabin. To kuma ko da mutane suna da buƙatar magana da matan manzon Allah, to baya yiwuwa, dole sai da hijabi. Wannan ya zo ta fassaran al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri Abu Abdullah. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa game da wannan ayan ya ce fi hadhihi al-ayati dalilun ala anna Allah ta'ala azina fi mas'alatihinna. Wannan aya ta nuna Allah ya yarda a tambayi matan Annabi Muhammad. Don haka za ka iya zuwa ka yi tambaya ga Aisha, ka yi tambaya ga Hafsa, ko kuma duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka'idar ita ce min wara'i hijabin, akwai labule, akwai labule a tsakaninka da ita matar manzon Allah. Fi hajatin ta'arid, Ya ce kamar misali idan wata larura ta bijiro, aw mas'alatin yustaftaina fiha, ko wata mas'ala da ake neman fatawar matan annabi saboda suna da ilimi, matan manzon Allah. To idan wata mas'ala ta rikice ana so a ji fatawar matar annabi, idan an tafi ba za ta fito ta yi magana da ku haka ba, sai akwai labule a tsakani. Wa yadkhulu fi dhalika jami'un nisa'i bil ma'ana. To sai al-Imam al-Qurtubi ya ce asalin hukunci matan annabi ne, amma kuma in ka dubi ma'anar hukuncin ai ya shahidun matan musulmai. To nan wannan zaka gani a littafin al-Imam al-Jassas Ahkamul Qur'an a juz'i na 5 shafi na 243. Hadha al-hukmu wa in nazala khassan bin nabi, asali hukuncin ya sauka ne saboda matan annabi kawai wa azwajihi. Fal ma'ana amun fi ghairihi, fal ma'ana amun fihi wa fi ghairihi. In ka dubi ma'anar abin, ai an ce mu yi koyi da manzon Allah. Tunda an ce mu yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ai bai kamata a ce mun ƙyale matan manzon Allah ba ma koyi da al'amarin su ba. Don haka wa inna hadha al-hukma wa in nazala khassan fi nabi fal ma'ana amun fihi wa fi ghairihi, iz kunna ma'murina bi ittiba'ihi wal iktida'i bihi illa ma khassahu Allah ta'ala bihi min duni ummatihi. Allah ya mana umarni mu yi koyi da manzon Allah, sai dai abin da ya tabbata khususiya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa in ka dubi wasu ƙasashe kamar misali Saudiya, akwai fatawar da zaka ganta a Allajnatu Da'ima, mujalla na 11 shafin 156. Idan ma koyarwa za ka yi ga mata a samu labule. Me dalili? Saboda koyi da gidan manzon Allah. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wannan fatawa ce kamar yadda malamai suka tabbatar ittifakan abu ne wanda ya sauka saboda matan manzon Allah kadai, amma kuma ya shafi sauran muminai saboda ya kamata a ce mun yi koyi da su. To akwai khususiya kamar guda biyu a wannan aya. Na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lakum an tu'uzu Rasulallah. Kaga wannan doka ce, wa ma kana lakum an tu'uzu Rasulallah, ba daidai ba ne gare ku ku cutar da manzon Allah. Allah ya faɗi wannan a cikin wannan aya. Me yasa aka faɗa? Me yasa aka faɗa? Saboda ai wasu mutane guda biyu da gangan suka zauna a gidan annabi suna ta hira, an gama cin abinci, kuma ai ba daidai ba ne, ba abu ne mai daɗi annabi ce kai ku tashi ku fita ba, bai kamata ba. Saboda me? Ya nuna akwai tsanantawa, shi kuma manzon Allah mai saukin hali ne. Ai kamata yi idan Allah ya baka hankali, hankalinka ma ya isa. Saboda haka annabi sai ya fita ya zaga gidajen matansa. Ai in suna da hankali, tunda mai gida ya bar gida, me kuke jira? Amma sai zama duk da haka suna gidan, kuma ga matar manzon Allah can ta kasa sakat. To kaga kenan sun cutar da annabi. Shi yasa Allah ya ce ba daidai ba ne ku yi abin da zai cutar da manzon Allah. Wannan Allah da kansa ya faɗa. Allah ka tsare mu. A littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi a mujallar na 12 shafin 438 ya kawo dalilai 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 waɗanda suke nuna cutar da manzon Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Kar ka manta ƙarƙashin cutarwan aka samu zagi, wanda a dalilin zagi mutum yana kafurta. Wannan kalma ta tu'uzu Rasulallah ta ɗauki ma'ana mai faɗi. Ba daidai ba ne a samu musulmi ya yi sababin da aka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Ibn Hazmi ya kawo dalilan sai ya ce fasaha bima zakarna. Saboda haka yasa malamai suke hada man sabba Allah ta'ala, wanda ya zagi Allah, aw istahza'a bihi, wanda ya izgili da Allah, aw sabba malakan, wanda ya zagi mala'ika, min al mala'ikati, aw istahza'a bihi, ko ya izgili da mala'ika, aw sabba nabiyan, ko ya zagi annabi min al anbiya'i, wani annabi ko da ba annabi Muhammad ba ne.
Aw istahza'a bihi, ko mutum ya izgili da wani annabi. Aw sabba ayatan min ayati Allah ta'ala, ko mutum ya zagi wata aya. Aw istahza'a biha, ko ya izgilanci game da wata ayar alqur'ani. Wa shara'i'u kulluha, ba ma aya ba, duk wata dokar musulunci idan mutum ya izgilanci game da ita, wal qur'anu, da littafin alqur'ani, min ayati Allah ta'ala, ba ma alqur'anin gaba ɗayansa ba, ko da ayoyin alqur'ani ne aka samu mutum ya yi, fa huwa bidhalika kafirun murtaddun, mutum yana zama kafiri wanda ya yi ridda, lahu hukumul murtaddi, da shi da wanda ya ridda hukuncin su guda ne. Saboda haka yasa cutar da annabi ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ka tsare mu. Kuma yana cewa fasaha bi hadha anna kulla man adha Rasulallah, duk wanda ya cutar da manzon Allah, fa huwa kafirun murtaddun, wannan yana tabbata kafiri wanda ya yi ridda, ya kutalu, kuma hukuncin kisa ne a kansa, wala budda, wanda babu makawa a kai. Babu shakka malaman suna sun tabbatar da cutar da manzon Allah kalma tana da faɗi, kuma ita wannan kalma tana iya zama sababin fitan mutum musulunci. Allah ya kare mu. Illa dai abin da malamai suke cewa, shi hajji ba kowa aka ba shi damar ya tsaye da shi ba. Idan aka ce wani ya yi ridda, to ba wai kowa yake da damar ya kisan wannan mutumin ba. Saboda haka yasa malamai sun mana ishara da littafansu daban-daban. Misali akwai Ibn Abi Shaiba, Kitabul Musannaf, Kitabud Diyat, ya yi babi musamman, yana mujallar na 6 shafin 429, sunan babin Addamu ya ƙaudi fihi al'umara'u, sunan babin kenan, zubar da jinin mai laifi wannan aikin shugabanni ne da alƙalai. Ya yi babi musamman a kai, kuma ya kawo hadisai bi asani da asar da dalilai da aka samu daga sahabban manzon Allah, wanda daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Annazzalu bin Sabra. Annazzalu bin Sabra ya ce kuntu kataba Umar ila umara il ajnadi, musamman Sayyiduna Umar ya rubuta takadda, ya aika ma kwamandojin yaƙi. Kaga ba ma gwamnoni ba ne, kwamandan yaƙi aka aika mar wasiƙa, la tuqtala nafsun duni. Sayyidina Umar ya ce ba mai ikon ya kashe rai sai ni. Dokar da ya aika kenan ga duk kwamandoji. Idan aka ce kwamandan yaƙi ma kansa ba ba shi damar ya kashe mutum ba, kaga kenan maganar tana buƙatan bincike, tana buƙatan kiyaye dokoki kafin a tabbatar da ita. Saboda haka yasa shari'a bata ba da damar mutane ɗaiɗaiku su ɗauki hukunci akan hannuwansu ba. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, inna jariyata Hafsa, an Hafsa matar annabi tana da wata baiwa. Ita wannan baiwa sai ta yi ma Hafsa sihiri. Baiwar ta yi ma Hafsa sihiri. Wa wajadu sihirha, kuma sun ga sihirin. Da suka ga sihirin, fa tarafat bihi, aka kira ta. Ita wannan baiwa ta ce ba shakka ta yi, ita ne ta yi sihirin, ta yi ikirari akan cewar ta yi sihiri. Fa amarat Abdurrahman bin Zaidin fa qatalaha. Hafsa sai ta kira Abdurrahman bin Zaidin ta ce fillakanta. Matar manzon Allah ta yi umarni ga Abdurrahman bin Zaidin, sai ya kashe wannan baiwar. Dama me? Saboda ai hukuncin mai sihiri kisa ne. To wannan abu ya auku zamanin Sayyidina Usman. Labari ya iso ga Sayyidina Usman, fa ankarahu washtadda alai. Sayyidina Usman ya ki wannan abin da Hafsa ta aikata, kuma ya tsananta fushi, saboda shine shugaba, ya za a yanke hukunci ba tare da sanin shi ba? Fa'atahu Ibnu Umar, saboda haka Abdullahi bin Umar sai ya zo ya same shi. Abdullahi bin Umar shine kanin Hafsa, dukkan su yaran sai na Umar ne. Abdullahi bin Umar ya taho sai ya ce, ka ji labari Hafsa ta sa Abdurrahman bin Zaidin ya kashe wata mace a gidana ko ce ya ce to abin da ya faru saboda ta yi sihiri ne, annaha saharatha wa atarafat bihi. Ita wannan baiwa ta yi sihiri ga Hafsa kuma ta yi ikirarin ta yi sihirin, wa wajadu sihiraha, kuma sun samu sihirin da ta yin. Kaga babu shakka a kai kenan. Dama abin da hukuma take tsoro shine idan ba a yi bincike ba ana iya kisan mara laifi. Don haka bincike yake da kyau kafin a kai ga yanke hukuncin kisa. To fa ka anna Usmana innama ankara zalika li'annaha qutilat bighairi iznihi. Da Abdullahi bin Umar yayi bayani ga Sayyidina Usman, Sayyidina Usman sai ya nuna dai ko da laifin ya tabbata, tunda babu izininsa ba ku da ikon yin kisa. Sayyidina Usman sai da ya nuna haka, wato akwai buƙatar a samu izinin shugaba kafin a tabbatar da hukuncin kisa ga wani. Kuma wannan gaskiya ne, domin sau da yawa aka samu kuskure, za jita-jita ne za a yada akan wane ya yi kaza ko wance ta faɗi kaza, shikenan sai a yi hukuncin kisa. Alhali inda an bi salsala, inda an kira ta an yi bincike, za a samu ba ma hakan ba ne. To don haka yasa sai Abdullahi bin Umar ya zo samu Sayyidina Usman ya gaya mar ita wannan baiwa babu shakka game da al'amarinta, babu shakka, domin da bakinta ta yi ikirari. Kuma a ka'ida idan mutum ya yi ikirari an gama. Ikirari yana kawar da kowace zato, kowane zato. To in ka dubi littafan fiqihu za ka taras da irin wannan hukunci a rubuce. Kamar misali Mawahibul Jalil a mujallar na 3 shafin 358, a littafin Mawahibul Jalil, wa kana al-aslu yaqtadi an yajuza li kulli ahadin al-qiyam bi haqqi Allah ta'ala fi dhalika. Asali wajibi ne ga musulmi ya tsaye da hukuncin Allah, kowane musulmi asali. Lakin shar'a fawwadahu ila al-a'immati, amma shari'a sai ta ba mu shugabanni kadai damar yanke hukuncin kisa, kai la yuqi al-istibdadu bihi fil fitan. Saboda idan aka bar wannan damar halaliya, wato babu laifi kowa ya ɗau hukunci a hannunsa, babu shakka al'amarin al'umma zai lalace. Wannan dalilin yasa shari'a ta yi hukunci, hukuncin kisa ya taƙaita ga shugabanni. Haka in ka dubi I'anatu Talibin, littafin al-Imam Nawawi, yana mujallar na shafin 157, da kuma Alhawil Kabir, yu'azzaru liftiyatihi alal imami. Har ma idan aka samu wani ya ɗauki hukunci, ya zartar da hukunci wani haddi ba tare da an bi hannun shugaba ba, to babu laifi dan an hori wannan mutumin. Ma mallam ya'murhu bi qatlihi wa in kana qatluhu mubahan, ko da kisan babu laifi a yi, amma tun da babu izinin shugaba mutum ya yi, shugaba yana da damar ɗaure shi ko ya mar horo a kai. Wannan ma yana littafin Almuguni, mujallar na 9, shafi na 8. Wa qatlul murtaddi ilal imam, aka ce wane ya yi ridda, wa yake da ikon kisansa? Ibnu Qudama ya ce shugaba ne, hurran kana aw abdan. Shi wannan da ya yi riddan mai yanci ne ko bawa? Sai ya ce wa haza qawlu ammati ahlil ilmi, wannan ita ce fahimtar duka malaman sunna. Kuma in ka dubi littafin Ibn Taymiyya da ya rubuta musamman akan hukuncin wanda ya yi ridda, akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, littafinsa da ya rubuta da ake kira As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasuli, musamman ya rubuta akan wanda ya zagi Annabi Muhammad, ga hukuncinsa, ya rubuta littafi. In ka dubi shafi na 356, shi kansa Ibn Taymiyya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yuqimul hududa bi ilmihi. Annabi da yake tsaye da haddi baya dogaro da iliminsa, shi kansa manzon Allah. Idan ka ji an ce annabi ya tsaye da haddi, to manzon Allah bai tsaye da haddin nan dogaro da iliminsa, abin da shi ya sani ba, a'a, wala bi khabaril wahidi, ko wani mutum ya kawo mishi labari Sai manzon Allah ya ɗauki labarin sai ya tsaye da hukunci. Wala bi mujarradil wahayi, ba ma kawai saboda saukan wahayi ba, wala bid dala'il wa shawahidi, ko da wahayi ne ya sauko, ko da labari aka kawo shi ga manzon Allah, ko da ilimin annabi ya nuna masa mutum ya yi laifi, hatta yusbital mujiba lil haddi, manzon Allah baya ɗaukan hukunci sai ya ce a kawo mai laifi. Idan an kawo mai laifi, a tabbatar masa laifinsa bi bayyinatin au iqrarin, in ma ta tabbatar da hujja gare shi, ko ko shi mai laifin da kansa ya yi ikirarin ya yi wani laifi. To kaga kenan akwai buƙatar a sani ba kowa ke da damar ɗaukan hukunci ba, amma babu shakka cutar da manzon Allah babban laifi ne. To sai na biyu game da ita wannan aya, khususiyya ta biyu, ayar ba ta zo ƙarshe ba sai da Allah ya haramta auren matan annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi ayan, Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah, ba daidai ba ne ku cutar da manzon Allah, wala an tankihu azwajahu, kuma ba daidai ba ne ku auri matansa. Ashe kaga auren matan annabi haramun ne, wanda ya zama khususiya ga manzon Allah. Duk wata bazawara da ka sani a duniya kana da damar aurenta, in ba dai matar mahaifinka ba ce, wanda shari'a ta ayyana matan da aka hana musulmi ya aure su, shari'a ta ayyana su. Amma shi annabi Muhammad matansa haram ne ga kowa. Kaga wannan khususiya ce. Ibnu Kasir ya ce ajma'al ulama'u, in ka dubi tafsirin ayan nan, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu qatibatan ala anna man tawaffa anha rasulullah, matar da manzon Allah ya rasu ya batta da rai, min azwajihi, annahu ya harumu ala ghairihi an yatazawwajaha, haramun ne ga wani ɗan adam ya auri wannan matan min ba'dihi, a bayan rasuwar manzon Allah. Idan annabi ya rasu, babu mai ikon auren matansa har abada. Me yasa? Li'annahunna azwajuhu fi dunya wal akhirah, saboda matan annabi ne a duniya kuma matan annabi ne a lahira. Wa ummahatil mu'minina, kuma waɗannan su ne uwayen muminai. Wannan hukunci ya sauka a lokacin auren Zainab. Amma abin mamaki a nan koko da yake Allah Tabaraka wa ta'ala akwai waɗanda ya hukunta hukuncin ba zai shafe su ba, Allah ya kaddara. Akwai labarin da Ibn Hajar ya bayar a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Akwai matar annabi ana kiranta Al'aliyatu, matar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa kanat indahu ma sha Allah. Babu shakka annabi ya aure ta, sun daɗe suna tare, kuma annabi ya sake ta. Babu labarin mai ta yi ko kuma me ya shiga tsakaninsu, amma babu shakka manzon Allah ya sake ta. Ana kiranta Al'aliyatu bintu Zabiyana Alkilabiyatu. Manzon Allah ya aure ta kuma sun zauna na tsawon lokaci, daga baya annabi ya sake ta. To wannan ya zo a littafin tarihi na Ibnu Abdulbarri, shine Kitabul Isti'ab. Ibnu Abdulbarri ya tabbatar da ita wannan matar tana cikin matan manzon Allah, Al'aliyatu. Annabi ya sake ta, an ta kuna mimman da khala bihinna, babu ko shakka kaga manzon Allah ya tara da ita. Kuma akwai labarin da Ibnu Manda shi ma ya ruwaito, lima zakara al-azwaj wa tallaqa al-aliya bintu Zabyan, yana bayani game da matan manzon Allah, kuma shi ma ya tabbatar annabi ya saki ita wannan matar Al'aliyatu wa tazawwajat. To a lokacin da annabi ya sake ta, Allah bai saukar da wannan ayan ba. Saboda haka ta je sai ta yi aure, ta je ta yi aurenta. Wa balagana annaha tazawwajat qabla an yahruma Allahu an-nisaa, qabla an yuharrima Allahu an-nisaa, kafin Allah ya haramta auren matan annabi. Fa nakahat ibna ammin min qaumiha, ta auri wani dan baffanta kuma har ma sun haihu.
Wannan yana tafsiri na Alhafiz Abdulrazak wanda ya kawo misali da labarinsa, yana cewa tazawwajat wa kana yuqalu laha ummul masakin. Daga baya Allah ya saukar da wannan aya, kaga aya bai shafe ta ba kenan. Aya bai shafe ta ba, amma daga lokacin da wannan aya ta sauka, duk wata matar manzon Allah, duk wata mace da ya zama akwai aure a tsakaninta da annabi, to ita wannan matan idan fa manzon Allah ya rasu, haram ne ga wani ya aure ta. Wancan ya faru ne saboda lokacin Allah bai saukar da wannan ayan ba, Allah bai saukar da ayan ba, amma daga baya Allah ya saukar da ita wannan aya ta 53 ta suratul Ahzab: wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana inda Allahi azima. Za ka ga labarin a kitabul Isti'ab, mujallal huɗu shafi na 1118. Haka nan Usdul Gaba fi ma'rifati sahaba, kitabun Ibn Asir, yana mujallar na 7 shafi na 188, da kuma Al-Bidayah wa Nihaya Ibn Kasir a mujallar na 5 shafin 321. Al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, a littafin da ake kira Kitabul Ummi, ya ce wannan aya da Allah yake magana game da matan Annabi Muhammad, kuma ya saboda a baya Allah maɗaukaki ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwaye ne ga muminai, matan annabi uwaye ne ga muminai. To wannan kalma tana da faɗi. Al-Imam Shafi'i yayi sharhi game da ita, ya ce mislu ma wasaftu min ittisa'i lisan al-arab. Al-Imam Shafi'i ya ce harshen Larabawa yana da faɗi, ba shakka a duk duniya ba yare mai faɗi kamar Larabci, babu shi. Kuma Allah ya sani saboda ya saukar da shari'arsa ta ƙarshe a wannan harshe, saboda haka yasa Larabci babu kamarsa. Wa annal kalimatal wahida, al-Imam Shafi'i ya ce kalma ɗaya tajma'u ma'aniya mukhtalifa, za ka samu kalma ɗaya ta tattaro ma'anoni daban-daban a Larabci. Sai ya ce misalinsa shine cewar Allah wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwaye ne. Ya ce fi ma'ana duna ma'ana. In ka ɗauki wannan kalma matan annabi uwaye ne, to kar ka ɗauka kamar uwa ne a kowane sashi. A'a, akwai ta inda matar annabi take zama tamfar uwa, akwai kuma inda matar annabi ba ta zama kamar uwa. Amma da Larabci duka yanayin ana iya amfani da wannan kalma ta uwa gaba ɗaya. Saboda haka yasa Allah ya ba da wannan kalma ga matar manzon Allah. Wa zalika annahu la yahillu lahum nikahuhunna bihalin. Da aka ce matan annabi kamar uwa ne, to sai mu dawo gefen aure. Kaga yadda ba za ka auri mahaifiyarka ba, ba za ka auri matar manzon Allah ba. Gashi kaga ta nan ma'anar ta dace, ma'anar ta dace ta wajen gefen kamanta ta da mahaifiya. Wala ya harumu alaihim nikahu banatin law kunna lahunna. Amma inda a ce matan annabi suna da yara, ba haram ba ne ka aure su. Matan annabi suna da yara, ba haram ba ne ka aure su. Ashe kaga bata zama kamar uwa ba kenan. Inda ta zama kamar uwa 100%, idan aka ce wance kamar uwa ne 100%, kaga 'ya'yanta kannanka ne. Ba yadda za ka auri kanwarka, ba zai yi ka auri kanwarka ba. To amma kuma Allah bai shar'anta hakan ba. Saboda haka 'ya'yan matan annabi ba su da wannan hurumin na hana aure, babu wannan hurumi. Kama ya harumu alaihim nikahu banati ummahatihim allati waladnahum. Kamar misali, idan mahaifiyarka ta haifi yarinya, kanwarka kenan ko yarka, ai ba za ka aure ta ba, haramun ne. Amma matar annabi Allah ya ce ita ma uwa ce.
To duk da haka kuma Allah sai ya halatta auren 'ya'yan matan annabi. Allah ya halatta a auri yaran matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba da misali a kai. Kaga kenan inda a ce yanda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi uwaye ne, inda a ce kamar uwa ne sak, to babu shakka ba za ka auri yarta ba. Amma sai Allah ya halatta auren yarta, ita kadai ce aka haramta maka aurenta, ita an haramta maka aurenta, amma ‘ya'yanta fa halal ne ka aura. Saboda haka in ka dubi Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya auri Fatima, ya auri Fatima Sayyidina Ali, amma kaga ba shi da ikon ya auri matar manzon Allah ko? Matar manzon Allah uwa ce gare shi, amma ‘yar matar manzon Allah halal ne gare shi. Saboda haka Sayyidina Ali sai ya auri Fatima. Sannan akwai Abul Asi wanda ya auri yarinyar Khadija Zainab, ita ce yar Fatima, Allah ya kara musu yarda, wa Ummu Kulsum. San Sayyidina Usman kuma fa ya auri Ummu Kulsum wa huwa bil Madina. Ya auri Ruqayya, da ya auri Ruqayya ya auri Ummu Kulsum wa huwa bil Madina, shi yasa ake kiransa Zunnuraini. Amma ai kaga shi ma ba dai auri matar manzon Allah ba, amma gashi ya auri ƴaƴan manzon Allah. Wa anna Zainab binta Ummi Salama tazawwajat. Sannan akwai uwar goyo wanda ta girma a hannun manzon Allah, yarinyar Ummu Salama da ake kira Zainab, Zainab bintu Ummi Salama. Kaga uwarta matar manzon Allah ce, amma kuma sahabbai an samu wanda ya aure ta. Sannan Az-Zubairu bin al-Awwam tazawwaja binta Abi Bakarin, ya auri yar Sayyidina Abubakar. Az-Zubairu bin al-Awwam ya auri Asma'u bintu Abi Bakarin, Allah ya kara musu yarda. Wa anna Talha tazawwaja ibnatahu al-ukhra wa huma ukhta ummi al-mu'minin. Wa Abdurrahman bin Auf tazawwaja ibnata Jahashin. Akwai kanwar Zainab da ake kiranta Hamna, ya zama Abdurrahman bin Auf ya aure ta. Kaga an samu wanda ya auri kanwar matar manzon Allah, an samu wanda ya auri yar matar manzon Allah, sannan an samu wanda ya auri yar uwar matar manzon Allah wanda shine kanwa koya. Wala yarisnal mu'minuna wala yarisnahu. Sannan kuma ta inda aka samu bambanci fa, an ce matan annabi uwaye ne, amma kaga kai zaka gaji mahaifiyarka, mahaifiyarka za ta gaje ka. Ita uwa da uba suna cikin mutanen da ba yadda za a yi a ce ba su yi gado ba, sai dai idan addini ya bambanta. Amma idan aka ce mutum ya rasu ya bar uwa, to babu dalilin da zai hana wannan uwar ta yi gadonsa ko kuma shi ya gaje ta, matuƙar dai addinin su guda ne. Amma shin kana da damar ka gaji matar manzon Allah? Kaga ba zai yiwu ba. Mahaifiyarka za ka gaje ta, za ta gaje ka, amma matar manzon Allah an ce uwa ce gare ka, amma ba gado a tsakaninku. Ashe kaga wannan hukunci da Allah ya bayar na cewar matan annabi uwaye ne yana da ma'ana wanda ya kamata musulmi ya sani, ba wai sak kamar mahaifiya ba ne. Akwai abubuwan da Allah ya halatta da mahaifiya, amma bai halatta shi tsakaninka da matar manzon Allah ba. Kama ya risuna ummahatihim wa yarisnahum, idan mahaifiyarka ta rasu za ka gaje ta, kai ma in ka rasu mahaifiyarka za ta gaje ka, amma babu gado a tsakaninka da matar manzon Allah. Wa an yushbihna an yakunna ummahatin li azamil haqqi alaihim. Don saboda haka idan aka ce me hikimar da ta sa Allah ya kira matan annabi uwaye, sai a ce saboda girman hakkinsu akan musulmai, ma'a taharimi nikahihinna, kuma Allah ya haramta a aure su. Muhimmin abu shine Allah ya haramta matan annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowane musulmi, ba daidai ba ne wani ya auri matar manzon Allah. To Allah ya sani. Yanzu kamar misali, waɗannan mutane biyu da suke zaune a gidan annabi, an ci abinci an watse an bar su. Kaga ba mamaki wani Yana tunanin bari zai ga matan annabi, ai yana so sai ya ga wace ce amaryan. Wannan amarya da aka ce Allah ya aurar ma annabi daga sama, kai akwai buƙatar a ganta. Saboda haka sai ya fake da hira yana ta, to me Allah ya ce a gaba?
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
In tubdu shay'an, in kun bayyana wani abu, aw tukhfuhu, ko kun ɓoye, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Shi Allah masanin dukkan komai ne. Saboda ka ba a ɓoye ma Allah wani abu. Kaga kenan musulmi ya guji mummunan tunani da zuciyarsa, domin Allah ya san zuciya. To sai Allah ya ce la junaha alaihinna.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To Allah maɗaukaki ya ce a sake labule idan dai za a yi magana da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah maɗaukaki ya sassauta shi, la junaha alaihinna fi aba'ihinna, babu laifi ga matan annabi don za su yi magana da iyayensu. Idan matar annabi za ta yi magana da babanta, wannan ba sai an samu labule ba. Wala abna'ihinna, koko ‘ya'yansu. Dama tana da yaro da ta haifa kafin ta auri manzon Allah. Kamar misali Ummu Salama tana da yara, akwai maza akwai mata. To idan mace na son ta yi magana da ‘ya'yanta, ai ba sai an samu shamaki ba. Wala abna'ihinna wala ab ikhwanihinna, haka nan kuma ‘yan uwansu. Kamar misali idan matar manzon Allah tana da wa ko tana da ƙani, za ta yi magana da shi, kaga wannan maharami ne, babu laifi don ta yi magana da shi, babu shamaki. Wala abana ikhwanihinna, haka nan ‘ya'yan ‘yan uwansu, kamar ɗan wa da ɗan ƙani, ai ‘ya'yansu ne. Ɗan wanka kamar ɗanka ne, ɗan ƙaninka shi ma kamar ɗanka ne. Wala abana akhawatihinna, haka nan ‘ya'yan ‘yan uwansu mata. Kamar matar manzon Allah tana da ƙanwa ko tana da ya, idan wannan ƙanwar tana da yara, idan yaran suka zo wajen matar manzon Allah ba sai an samu shamaki ba, saboda kamar ‘ya'yanta ne, ‘ya'yan ƙanwanta, ‘ya'yan yarta kamar ‘ya'yanta ne. Wala nisa'ihinna wala ma malakat aymanuhunna. Idan aka ce nisa'ihinna, ana nufin matan musulmai, saboda wata mace ta zo, mace tana son magana da matar manzon Allah, bai kamata a ce sai da akwai hijabi ba, bai kamata ta sa hijabi a tsakaninsu ba. Wala ma malakat aymanuhunna, haka nan ku yangi bayi bayi. To sai Allah maɗaukaki ya ce babban abu shine dai tsoron Allah. Wattaqina Allah, ku kiyaye Allah. Allah yake gaya wa matan Annabi Muhammad, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Shi Allah mai halartar dukkan komai ne. Saboda haka idan aka ce za a gana da wani, Allah yana gurin. Allah yana gurin da iliminsa, ya riga ya sani, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Duk inda aka samu ganawar mutane, to akwai sanin Allah a gurin nan. Shi yasa ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah mai shaida ne akan dukkan komai. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsare mu daga dukkan wani abin da za mu yi wanda zai zama kuntatawa ga manzon Allah. Akwai wacce ta rubuta tambaya, namijin da ya yi kamanceceniya tsakanin matarsa da mahaifiyarsa Wato mutum ne ya ce wa matarsa, ni fa yanzu ba a matsayin matata kike ba nake kallon ki ba, na ɗauke ki tamkar mahaifiyata. To matan ne ta rubuta wannan ina gani. To take tambaya ya matsayin wannan mutumin da matarsa. To an samu zihari, an samu zihari kenan saboda an kamanta mace da mahaifiya. Duk wanda ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa ya yi zihari. Zihari kuwa yana da kafara, dole ne a samu kafara kafin su ci gaba da zama. Kafin ma ya yi jima'i da ita dole a samu kafara. Amma idan ya manta ya jima'i da ita koko bai sani ba, wannan bai kawar da kafaran ba, dole sai an yi. Yana nan a fatawar lajina mujallar na 20 shafin 818. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.